Month of January in northern Nigeria, when the fields are dry, the plants struggle to survive, and even grazing cattle look for water to drink and fresh grass to eat. In the middle of all this stands a luscious green field of drought-tolerant maize not affected by the weather. There is no doubt that maize is the number one cereal crop in Nigeria and is grown in almost every part of the country and consumed in every household in various forms like tuwo, pap, masa, popcorn, dakwa, eko, couscous, and cheese balls, to mention but a few. However, a substantial part of the country where maize is produced is prone to drought, which is occurring more frequently and weakening the capacity of farmers to produce enough for the country. The national population is growing, with more than 70% depending on agriculture as a source of income. So what do we do about this drought? As a solution to the challenges in maize farming posed by drought, the Drought Tolerant Maize for Africa project, through several years of research, has produced and released so many varieties of maize seeds with several advantages for the farmers. What are these advantages? Are farmers aware of these varieties? Do they even know where to get them? These and many more are what the program FarmBees intends to find out as we interact with maize farmers and other key stakeholders along the maize value chain to get their views as well as correct existing misconceptions. Sit tight and listen as they provide answers to these questions. My name is Patience Mayaki.
Research has been trying to see how it can improve the soil in many approaches towards solving that problem in terms of using varieties that are drought tolerant, and then also looking at the crop environment to see how any rainfall that falls can be retained by the soil through improvement in the soil organic matter.
Maize breeder in the national and international levels have identified this problem facing our farming system, and a lot of effort have been put in place to develop drought tolerance varieties and hybrids. IITA, that is International Institute for Tropical Agriculture, Ibadan, have devoted a lot of efforts in developing drought tolerant hybrids and open pollinated varieties. Also, the IAR have also developed several of these materials to mitigate the problems of drought tolerance, drought problems in the country. And there is a collaboration between the international institutes and the national centers in combating this problem. So several products have been developed from the international centers and also from the national centers, that is IAR. And these materials, the promising products, that is varieties or hybrids, are nominated for regional trials. And these trials are composed in IITA and distributed to four partner countries: Nigeria, Mali, Ghana, and Benin. And these trials, every year, we evaluate all these material because drought is a global affair.
Research is doing a lot to address problem of drought in Nigeria. Recently, you know, we even introduced these drought-tolerant maize varieties in order to overcome the problems of drought posed by this global, what we call global climatic change, which posed as a result of global warming. By this climatic change, we have more dry days compared to rainy days. So in line with this, we have to develop varieties that will at least perform within the shortest possible, at least shortest possible rain we have. If you, even at the fringes of Sahel, We now take drought tolerant maize varieties and they are performing very well. Lastly, you know, in fact, we took varieties of DT even to Jibia, very close to Niger. It's a Sahel. We planted some of the varieties even in August. With just less than 50 days of rain, we planted DT and it performed very well.
Zan kamar shekara 20 ina noman masara.
Akalla zan yi kamar shekara 25 ina noma masara.
Ni na shekara kamar 35 ina noma masara.
Na shekara ne ya kai 60. Tun ana koya min noma nake noma, har na zo nake yi da kaina.
Da farko muna da wata masara da muke kiranta bagwariya, wadda yake tamu ne ta gargajiya ne muka gada. Bayan wannan sai kamfanonin iri suka fito wanda muka yi siyan Premier Seed. Bayan wannan kuma sai mutanen ABU suka zo mana da irurruka kamar mai jure wuta-wuta, mai yi da wuri, kuma da wata da ake kira QFM. Kusan daga wancan lokaci ne kusan irin masarorin da na fi amfani da su kenan.
Kaman shekara kaman 3 kenan aka fara wani kamfani, wai ana cewa da wani sunansa Malam Iguda, suka zo suka kawo mana wani iri muka gwada shi. Mun gwada shi, suka yi mana filoti guda uku. A cikin filoti guda uku da Malam Iguda suka yi mana, filotin tsakiya namu ne, masarar da muka saba da ita muna shukawa ta gargajiya, ita ce a filotin tsakiya. Filoti na farko suka kawo mana wani iri daban, shine na ma manta sunansa, shi kuma muka sa shi daban, shine suke kiransa lamba 1. Akwai kuma lamba 2, shine filoti na biyu, na uku shine ƙarshe. To a wannan filoti na uku da Malam Iguda ya mana, suka kawo mana wannan iri na masara, gaskiya mun ji daɗinta. Irin da muka yi harvesting ɗinsa, abin da na samu a cikin wancan wanda suka kawo mana sabon iri bai yi mana daidai da abin da nake samu a nawa irin na gargajiya da nake shukawa ba, na tsakiya. Idan na sami kaman buhu 3 a wancan filoti, shi kuma wannan ban fi buhu 1 da rabi ba. Haka shi ma wancan he nake samu buhu 3 da rabi a cikin lamba 3 ɗin nan, sai nakan samu buhu 3 da rabi. Shi kuma wannan nawa na tsakiyar nan, na wannan muke na saba shuka su ko da wani lokaci, shine bani buhu 1 da rabi. To kaga a nan sai na yi murna da wannan kamfani da wannan su Malam Iguda da suka zo da shi, ko kamfani ne ko menene, ni ba ban sani ba.
Wannan dai iri.
Sai wannan dai iri dai kawo mana mai kyau, suka zo da waɗansu baƙi suka bamu, kuma mun yi, mun ji daɗinsa.
Zan yi amfani da irirrika kamar guda 10. Amma tunda ni ba na rubutawa in aje, sai dai su malaman gona sukan gaya mana gashi wannan ita ne kaza, wannan ita ne kaza, wannan ita ne kaza. To mu iyaka dai mu yi ƙoƙari mu ga mun tace irin, ko da shekara ta sake dawowa, yanda sauran 'yan uwanmu za su zo neman irin kuma mu taimaka musu da shi.
Irin da na shuka naku akwai jar masara, na shuka ta, na ci gajiyarta. Akwai farar, ita ma na shuka ta, na ci gajiyarta. Jar ita ce suke kiranta, ita suka gaya min ta biyu, farar kuma suka gaya min ta ɗaya. Ka gane ko? Ni a yanda abun yake, ba magana filoti na ba, magana filotin da aka tsara mu. Filoti na ɗaya shine aka bani jar in sa ta. Filoti na biyu aka bani, aka ce in sa iri na. Filoti na uku aka ce in sa iri wancan na faras.
Cikin wanda na fi noma, mai jure wuta-wuta da QFM, kusan a tsakanin duk shekara sai na noma wayannan masaran guda biyu, QFM da mai jure wuta-wuta.
Na shuka kamar sau biyu. Ina shukawa, ina girbewa. Na farko da bazaran farko na shuka, Kuma zuwa ainihin wasu lokuta na girbi, na kuma ƙara shukawa a ƙarshen kaka na girbi. Shine irin wannan wanda na ce ma mutanen ABU sun kawo mana, wanda yake saurin zuwa, wanda bai wuce wata 2 ta gama abin da za ta yi.
We have a number of varieties, and varieties depend on whichever area that you are selling, that all these things are being demanded. So you cannot say specifically it's in this area. But we have many varieties, Urban 98, which is hybrid, that is very popular with our farmers. In terms of varieties popular among farmers, we have SAMMAZ 27, SAMMAZ 20, SAMMAZ 29, and SAMMAZ 28. But in terms of popularity, it depends on the color too. The color preference can make farmers choose one over the other.
Dalili na da yasa nake mai jure wuta-wuta a halin yanzu kuma tana jure fari, saboda yanayin canjin damina da muka samu. Wani lokaci ruwan bai kaiwa, to in ka juya, in ka shuka irin wannan irin, duk ƙarancin ruwa akan same ta. Ita ko QFA, abin da yasa nake noma ta saboda tana da wasu quality da sauran masara ba su da shi, wadda yake in kana amfani da ita tana maganin wasu cututtuka da dama, kamar irin hawan jini da sauran irinsu. Kuma wani lokaci ma in kana da yara wanda suka samu wasu irin laluran ɗin nan na ƙarewan jiki, in dai ka ci gaba da amfani da ita wajen da masu kamu, insha Allah sukan dawo su mai da jikinsu.
Kaman shekara kaman 3 kenan, suka zo suka kawo mana wani iri muka gwada shi. Mun gwada shi, suka yi mana filoti guda uku. A cikin filoti guda uku da Malam Iguda suka yi mana, filotin tsakiya namu ne, masarar da muka saba da ita muna shukawa ta gargajiya, ita ce a filotin tsakiya. Filoti na farko suka kawo mana wani iri daban, shine na ma manta sunansa, shi kuma muka sa shi daban, shine suke kiransa lamba 1. Akwai kuma lamba 2, shine filoti na biyu, na uku shine ƙarshe. To a wannan filoti na uku da Malam Iguda ya mana, suka kawo mana wannan iri na masara, gaskiya mun ji daɗinta. Irin da muka yi harvesting ɗinsa, abin da na samu a cikin wancan wanda suka kawo mana sabon iri bai yi mana daidai da abin da nake samu a nawa irin na gargajiya da nake shukawa ba, na tsakiya. Idan na sami kaman buhu 3 a wancan filoti, shi kuma wannan ban fi buhu 1 da rabi ba. Haka shi ma wancan he nake samu buhu 3 da rabi a cikin lamba 3 ɗin nan, sai nakan samu buhu 3 da rabi. Shi kuma wannan nawa na tsakiyar nan na wannan muke na saba shuka su ko da wani lokaci, shine bani buhu 1 da rabi. To kaga a nan sai na yi murna da wannan kamfani da wannan su Malam Iguda da suka zo da shi, ko kamfani ne ko menene, ni fa ban sani ba.
Wannan dai iri.
Sai wannan dai iri dai kawo mana mai kyau, suka zo da waɗansu baƙi suka bamu, kuma mun yi, mun ji daɗinsa.
Gaskiya a halin yanzu irin waɗannan iruruwa masu zuwa da wuri su ne na zaɓa nake yin amfani da su, don su nake ganin cewa zan samu ci gaba a kansu. Tana iya yiwuwa akwai lokacin da na san shekaru irin na baya muna samun ruwa wadatacce, amma kuma irin yanzu canjin lokaci ya sa wani lokaci ana samun ƙarancin ruwa. To idan mun amfani da, don ita wannan masarar da suka kawo mana, za mu iya shuka ta sau biyu a damina.
Irin da na fi so Wanda NRS ta zo mana da shi, saboda akwai abubuwa guda biyu. Farko dai, yana da auki wajen gari. Sannan abu na biyu, a ido ma tana da kyau kuma tana da auki in ta samu gyara sosai. Saboda yanzu dai duk masarorin da muke yi, wannan ita na fi amfani da ita yanzu saboda ingancinta.
Indeed, today's episode of FarmBeats has shown that the Drought Tolerant Maize for Africa project is achieving its unique aspiration of enhancing maize productivity through innovative technologies for Africa and Africans.